الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Dukkan yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, wanda bai haifa ba kuma ba a haife shi ba, sannan kuma babu wani ɗa da ya kasance tamka a gare shi. Ba zan kushe da ina ƙara jaddada godiya na ga Allah wanda ya ƙara haɗa fuskokinmu a wannan wuri mai albarka wanda ke gudanar da wa'azi. Ba don komai ba, don mu tunatar da junanmu akan abin da ya shafi addinin, wato addinin Musulunci. Kamar yadda manzo Allah ya da mace Allah tabbata gaishe yake cewa khairun nasi man anfa'ahu, mafi alkhairi a cikin al'umma shine wanda yake amfanar da su, wanda yake amfanar da su da wani abin da zai amfane su duniya da lahira. Kafin shiga maudu'in mu kai tsaye, zan yi amfani da wannan dama domin in kwaɗaitar da mu akan dagewa akan abin da ya shafi neman ilimi, neman ilimin addini. Da farko dai ina taya mu murna da muka kasance muna daga cikin masu koyan karatun addini, saboda ai yanzu ga mu a Islamiyya, kenan ya kasance muna daga cikin wanda suke koyan addinin Musulunci. Shawaran da zan ba mu shi ne mu dinga dagewa sosai wurin wannan abun alkhairi da muke na neman ilimin addini. Mu daina ganin cewa ba za mu iya ba, kamar yadda wasu mu suke gani, sai su ga ai yanzu kai sun manyanta, tunda yanzu sun manyanta karatun ko an musu ma ba su gane ba. To ba sa zuwa domin misali su koyan, sai su dinga tunani ko da sun zo dama karatun ba wani ganewa za su yi, ya riga ya wuce. To bai kamata muna ɗaukan haka ba. Kyan shi sa a ran cewa wannan karatu yana da sauƙi kuma insha Allah za mu iya wannan karatun. Mu sa a ran wannan karatu yana da sauƙi kuma Allah ya yarda za mu iya, sai mu dinga haɗawa da addu'a. Sannan wannan makaranta mai albarka, malumanta musamman ɓangaren Islamiyya matan auren sukan yi mitin ƙaranci sau biyu a wata, ba don komai ba sai don su ga kuna gane karatu, ba don komai ba. Wani akwai ranakun da idan an tashi nan ku za ku tafi, amma malaman tsayawa za su, kuma duk tsayawa da za su yi za su tattauna ne akan ta ya za ku dinga gane karatu. Sai a yi awa 2, awa 1, awa 1 da rabi ana tattaunawa akan ta ya za ku dinga gane karatu. Kuma bayan an yi wannan sati 2 na gaba a sake yi. To kuma ya kamata a ce kuma ku sake dagewa. Yanda maluman nan suka damu akan iya karatu, kuma ya kamata a ce ku sa a ranku kuna so ku iya, kuma ku dinga dagewa, sannan kuma ku dinga yin addu'a. Bari in tambaye ku, kun taɓa yin mitin akan ta yaya za ku dinga gane karatu? Kun taɓa yi? To kun ga maluman ku suna yi. Eh, ga malam da zai ba ku amsa.
Malam ya sa a sa mun ma ranar ɗaya a wata.
Eh. Ya kamata kuma ku dinga mitin akan ta yaya za ku dinga gane karatu. Idan ko ga wasu a cikin ku ba sa gane karatu, sai ku yi mitin a kansu akan ta yaya za su dinga gane karatu. Idan ko ga wasu suna son su daina zuwa ko suna yin fashi, suna yin latti, sai ku yi mitin a kansu. Ku zauna har da su, har da su za ku zauna akan to me yasa kuke yin latti? Kun ga ya kamata ku daina yin latti. Me yasa kuke yin fashi? Kun ga ya kamata ku daina yin fashi. Wani lokaci malaman nan har zama suke yi su kaɗai su yi tunani, to idan sun shiga aji ta yaya za su yi karatu waɗannan ɗaliban su gane? Amma ku ba ku taɓa zama kuna tunanin Idan malam ya mana karatu, ta yaya za mu gane ba? Ya kamata kuma ku dinga yi. Ku dinga zama kuna tunani, to yanzu idan Malam Yusuf ya koya mana baki, ta yaya ma ya kamata mu dinga ganewa? Ai sai mu dinga yin muraja a gida. Haka haka mutum kowa sai ya nemi kanshi mafita. Sannan ya kamata misali mu dinga sa target. Ku saurara, ya kamata mu dinga sa target. Misali mu ce in Allah ya yarda nan da Disamba, kamar yadda muke yin burukan rayuwarmu, kowa za ga yana da buri, yana da buri, yana sa buri a rayuwarsa, nan da kaza zai yi kaza, zai yi kaza. To a fannin karatun shi ma ya kamata mutum ya dinga sa buri, so nan ya ma fi dacewa. Ya kamata mu dinga sa buri akan cewa misali nan da Disamba in Allah ya yarda ina sa ran zan iya izifi 5. Sai ka sa rai haka, sannan kuma sai ka dinga bibiya, ka yi ƙoƙari kafin Disamba ka kare izifi 5. Kuma idan ka haɗa izifi 5 ɗin, sai ka gode ma Allah ta hanyoyi da dama. Za ka iya yin azumi, ka gode wa Allah, Allah ya baka dama ka haddace izifi 5, sai ka yi azumi, ko ka yi nafila, ko ka yi sadaka, ko ka yi walima ma, ko kai ɗaya za ka iya ma kanka walima akan yau na haddace izifi 5, gaskiya zan ma kaina walima, zan siyo kaza da lemo, kulle ɗaki in ci. Ko shi ma walima ne, ko da ka kai mawa, so da ai kayi dan Allah ne, kuma dama ai ana yanka dan Allah, ana cin abinci dan Allah, dan shi kai, saboda kana gode mai akan ni'iman da ya baka na yin ka iya izifi 5 a Qur'ani ko ina ka buɗe. Ya kamata mu ɗan dinga kwatanta haka, sai Allah ya sa mu karatun mu albarka. Ko kuma misali in ce fikihu, kuna yin littafin fikihu, duk lokacin da kuka gama na term ɗin nan, ka karanta ko ina, ka iya baki, ka iya fassara, sai ka gode wa Allah, sai ka yi sadaka, ko ka yi azumi, ko ka yi nafila, ko kuma ka yi walima, kai ma kanka walima misali, ko ka samu mutane ɗaya biyu ka ba su abinci sadaka akan ni'iman da Allah ya ma, to sai Allah ya ƙara ma. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa la in shakartum la azidannakum, idan ko gode to zan ƙara muku. To na Allah ya ba mu ikon gane karatu, kuma Allah ya ba mu ikon tsayawa tsayin daka mu koyi karatu don Allah. Sannan kafin mu shiga maudu'in, yana daga cikin hanyoyin koyon karatu, mutum sai ya dage kuma sai ya yi haƙuri, sai ya jure lokacin ruwa, sanyi, zafi, hadari, yayyafi, lema, taɓo, duk lokacin mutum ya kasance yana zuwa makaranta ba latti, ballantana ma fashi. To sai Allah ya sa mu karatun albarka, kuma sai Allah sai ya buɗe mutum ƙwaƙwalwa ya dinga gane karatu. Sannan kuma akwai haƙuri. Dama haƙuri ya kasu kashi daban-daban. Akwai haƙuri wurin bautan Allah, akwai haƙuri wurin ƙin saɓa wa Allah, sannan akwai haƙuri na zamantakewa ya yau. To kun ga neman karatu addini wajibi ne, wajibi ne mutum ya nemi karatun addini, wajibi ne. To kun ga dole mu yi haƙuri wurin neman wannan karatu. Duk yanayin da ake ciki, ƙoƙarta mu zo makaranta. Duk yanayin da ake ciki, mu dinga ƙoƙari muna yin muraja'a takardunmu, dukkan littattafan da ake, mu dinga ƙoƙari muna yin muraja'a a makaranta, kuma muna yin ƙoƙarin yin muraja'a a gida. Sannan kuma mu dinga haɗawa da addu'a. Insha Allah za mu shiga maudu'in mu kai tsaye, shi ne haƙuri, kamar yadda malam ya gaya. Maudu'in mu na yau shi ne haƙuri. As-sabr da Larabci ko? Da farko dai, menene haƙuri? Me haƙuri? Menene haƙuri? Tambaya nake. Ai karatun tare za mu. Menene haƙuri?
Sai an gama karatun za a yi tambaya.
To, na'am. As-sabru fa huwa habasu nafsi ala ma tukrahu. Ma'ana shi ne haƙuri shi ne wani abu da misali aka ma na cutarwa ko mai zafi, wanda kuma za ka yi haƙuri a kansa. Shi ne kama kai akan abun da Aka ma na cutarwa, sai ka kama kai ka yi haƙuri, ka kama kai ka yi haƙuri, ba sai ka rama ba, ba sai ka mai da martani ba. Sannan haƙuri ana so a yi shi ne a lokacin da ya dace, ba lokacin da abu ya kaga dole ma kai haƙuri ba. Misali, idan an cutar da kai ko an ma laifi, a take a wurin ya kamata ka yi haƙuri, ba wai sai ka ga babu yadda ka iya ba. Sai ka kai gaskiya wannan wanda ya ma abun nan ya fi ƙarfi na ne, na so in rama amma da na yi na yi na ga tabbas ya fi ƙarfi na, sai in ce na haƙura. To wannan babu lada. Ko da kana da damar ramawa ko kana da damar maimaita abin kana a maimaita abin da ya ma ko kuma fiye da haka, to sai kai haƙuri a kanka. Shine haƙuri mai lada, kuma shine haƙurin da ake so mutum ya dinga yi a kan lokaci. Sannan kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa akan falalan haƙuri, ya ayyuhal ladina amanu sabiru wa sabiru, ma'ana ya ku wa'inda kuka yi imani, ku yi haƙuri kuma ku yi juriya. Kun ga Allah subhanahu wa ta'ala da kanshi yake yin wasirci ga wa'inda suka yi imani. Kuma ai muna sa muna daga cikin wanda muka yi imani da Allah da manzansa da duka wayannan sharuɗan na imani ɗin duk mun yi imani da su. To Allah yana kiran mu da cewa yana mana wasilci, mu yake wannan wasilci akan mu yi haƙuri kuma mu yi juriya. Duk abin da ya shafe mu na al'amarin duniya ya kamata mu dinga jurewa, sannan kuma mu yi haƙuri da shi. Sannan kamar yadda na gaya a baya, haƙurin ya kasu kashi-kashi. Akwai haƙurin da za ka yi duka dama haƙurin da don Allah ne, sannan akwai haƙurin da za ka yi saboda addininka. Misali, yawancin al'umma suna ta maganganu akan cewa za a yi zanga-zanga, za su yi zanga-zanga akan wannan tsadar rayuwa da ake ciki. To idan muka yi dubi da cewa addininmu Musulunci ya hana yin zanga-zanga, sai muka yi haƙuri da cutar wanda aka yi mana, muka bi umarnin Allah da manzansa, muka ƙi yin zanga-zanga, to Allah zai ba mu lada akan haƙurin da muka yi, muka bi addininsa, aka muka bi zaɓin da addinin ya ba mu. Kun ga wannan haƙuri ne wanda ya shafi na addini. Abun ana cutar da al'umma, suna cutuwa sosai, amma suka yi haƙuri, suka ƙi yin fito na fito da shugabanni, suka ƙi yin zanga-zanga ba don komai ba saboda addinin su ya hana. To kun ga duk wanda ya zai samu lada, zai samu lada saboda an mai abu ko ana mai abu, yana da halin zai ɗauki wani mataki ta wani gefe, amma saboda addinin shi ya hana sai ya ƙi, to zai samu lada saboda haka. Zai samu lada saboda haƙurin da ya yi, duk da abin na mai zafi, saboda haƙurin da ya yi. Sannan akwai haƙuri na bautan Allah. Misali, lokacin sanyi, za ga lokacin sanyi ko lokacin ruwa da asuba, mutum zai yi haƙuri ya taso da asusuba, ya yi alola, ya fito masallaci. Shi ma wannan haƙuri ne, kuma zai samu ladan haƙurin da ya fito. Saboda wani idan yau ya farka ya ji ana sanyi sosai, kuma ya ga jiyan nan fa na yi sallah asuba a cikin jam'i, ka yau ne gaskiya kawai a ɗaki zan yi, yau kawai a ɗaki zan yi. Kun ga bai yi haƙuri ya jure ya fito ba. To kuma wanda ya yi haƙuri ya jure ya fito, banda ladan jam'in shi, yana da ladan haƙurin da ya yi akan bautan Allah. Haƙurin da mutum ya yi akan bautan Allah duk da wajibi ne akan shi, to amma haƙurin da ya yi, ya dage ya fito saboda ya ma Allah da manzansa biyayya, shi ma zai samu wannan ladan haƙurin da ya yi. Sannan akwai haƙurin da mutum kan yi akan saɓon Allah shi ma. Misali, kana aiki a wani wuri, kamar in ba da misali da sojoji ne masu aiki a cikin ruwa ko jirgin ruwa, sabida sanyi da kuma yanayin wedan wuraren, wasu daga cikinsu za ga suna shan abin da bai dace ba, kamar misali giya, wanda idan sun sha zai ɗan rage masu relief da sauransu.
To idan misali mutum ya ƙi yin wannan abun, sabida idan ya sha zai samu sauƙi, to amma ya ƙi sha sabida addinin shi ya hana kada ya sha, sai ya haƙuri da yanayin da yake ji, to ba zai samu ladan haƙurin da ya yi. Zai samu ladan haƙurin da ya yi. Ya haƙura, ya ɗan cutar da kanshi kaɗan na wani lokaci ba don komai ba, saboda kada ya saba ma Allah. To kun ga mutum zai samu ladan wannan haƙurin da ya yi. Sannan haƙuri babban abu ne a cikin addinin Musulunci, wanda nan gaba za mu ji ayoyi da dama wanda suke magana akan falalan haƙuri. Kamar yadda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, innan nasara ma'a sabr, dukkan nasara yana tare da haƙuri. Duk wanda kaga yayi nasara akan wani abu, to sai da ya haƙuri. Kawai kai za ka ga nasara ne kawai, amma da za ka duba bayan shi, za ga akwai gwagwarmayar da yi, akwai haƙurin da yi. Lallai haƙuri yana kai mutum matakin da bai tunani, yana kai mutum ya mallaka abin da bai tunanin zai iya mallaka. Haƙuri na sa haka. Shi yasa yawanci Hausawa ke cewa duk abin da haƙuri bai kawo ba ko rashin shi ba zai kawo ba. Sannan Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ƙara da cewa akwai wata mata ne da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce ta tana kuka a wurin wani kabari. Sai Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mata, qala laha ittaqillaha wasbir. Sai yake ce mata, ki yi haƙuri, ki ji tsoron Allah kuma ki yi haƙuri. Abin da ya fara yasa ya fara kawo tsoron Allah, saboda ya saba ta tsoron Allah farko kafin ta yi haƙuri. Saboda ai haƙuri shi ma wani nau'i ne wanda mutum sai ya ji tsoron Allah kafin ya yi haƙuri, kamar yadda misali da na kawo a baya. Shine sai da ya tuna mata Allah, ki ji tsoron Allah, ki tuna falalan Ubangiji, sannan kuma ki yi haƙuri. Sai matan ta ce, ilaika anni, ilaika anni, ilaika anni, ka rabu da ni, ka rabu da ni, kai baka san me ke damuna ba ne. Ita an mata rasuwa, baka san me ke damuna ba ne. Duk da a lokacin ba ta san waye mata wannan magana ba, ta san Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Sai daga baya aka ce mata, ai wannan wanda ya maki magana Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Sai ta ce, inna lillahi, ai ba ta san shi ba ne. Sai ta tashi ta je wurin shi, fa ta ila rasuli, sai ta je wurin shi. Fa qala, sai ta ce mai, ya manzan Allah, lam a'rifka, ban san kai ba ne, ban san kai ba ne kai mun wannan magana, ban sani ba ne. Fa qalat, sai ya ce mata, fa qala la, sai ya ce mata, innama sabru inda sadamati ula. Lallai shi haƙuri ana so a yi haƙuri ne tun a farin shi, tun a farkon shi, ba wai sai ka ga yadda bayan da ka iya ba. Dama misali idan wani naka ya mutu, in ma baka yi haƙuri a farko ba, dole ai za ka yi a ƙarshe, tun da ba zai dawo ba, kuma ka san ba zai dawo ba. To gwanda tun da ɗumi-ɗumin shi ka yi haƙuri, Allah zai baka ladan haƙurin da ka yi. Amma idan ka bari ya huce, to za ka yi biyu babu ne, ba mutumin bai dawo ba, sannan kuma babu lada. Kuma gwanda mutum ya dinga haƙuri tun a fari, haƙuri tun a farko, ba sai an je da nisa ba. Sannan haƙuri kamar yadda na gaya ana yin shi ne a lokacin fari, ba sai ya yi sanyi ba, tun kafin ya sanyi ake yin shi. Kuma haƙuri ko da mutum yana da ikon ɗaukan mataki ko yana da ikon yin wani abu akan abin da aka mai, kawai sai ya haƙuri, shi ne abin da zai samu lada. Ba wai sai ya rama abin ba sai ce ya yi haƙuri, ko kuma sai ya yi yunƙurin ramawa ya ga ba hanya, to kai bari ma kawai ya haƙuri. Kun ga wannan babu lada. Ya buga, ya buga, ya buga, yana so ya rama, ya ga ba hanyar da zai rama abin da aka mai, ko sai ya ce to bari in yi haƙuri. Kun ga wannan babu lada. Ana yin haƙuri ne a karin fari tun yana da zafin shi Ake yin haƙuri, sai Allah ya baka ladan haƙurin da kai. Haka akwai ayoyi da dama da suke magana akan haƙuri, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wa bashshir as-sabirin. Ma'ana, wala nabluwannakum bi shay'in, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa zai jarabce mu da wasu ababe, zai jarabce mu da wasu ababe kala-kala. Ga sunan ya lissafo su: min al-khawfi, daga tsoro. Ai kun san me tsoro? A sa mutane tsoro. Yanzu tsoron da muke ji yanzu a zamanin yauwa, kidnappers, yan bindiga daɗi ko da yan bindiga daɗi. Mu nan idan ba ma da tsoro, akwai ƙauyukan da dama kullum cikin fargaba su. Akwai garurukan da dama wanda yanzu cikin tsoro suke, tsoro suke. Da za su ji ƙara kaɗan hankalinsu zai tashi, za su tunani wani abu ne sun zo, sun zo. Amma muna za mu iya jin ƙara musan lafiya ƙalau. To tabbas yanzu ko muna cikin tsoro. In mu nan ba ma ciki, akwai garurukan da suke gefen wanda yanzu suna cikin tsoro sosai, suna cikin tsoro. Mutum yana gidan shi, yana gidan shi a zaune, amma bai da tabbacin zuwa washe gari yan kidnappers ba su zo ba ko yan bindiga da ko cikin tsoro yake. Wasu sukan je ƙauyuka ko daji yin noma, amma idan sun je yin noma ba su tabbacin za su dawo, kawai riski ne suke zuwa yi, ba su da tabbacin za su dawo gida idan sun tafi, ba su da wannan tabbacin saboda suna cikin tsoro. Allah ya sa mu dace, kuma Allah ya kawo mana ƙarshen wani abu. Sannan wal ju'i, da yunwa. Allah ya cewa zai jarabce mu da yunwa, da tsoro da kuma yunwa, wanda wannan yawanci birni da ƙauye duk sun fahimci haka. Wa naqasin min al-amwali, da kuma tawaya na tattalin arziki ko naqasu da tattalin arziki, wanda shi ma duk mun fahimci haka. Wal anfusi, sannan zai gwada jarabce mu akan kawunan mu ma, kawunan mu ma zai jarabce mu. Wani yana yin abu wanda na dai daban da sauransu, zai jarabce mu akan kawunan. Wa thamarati, da ababen tsirrai, ababen tsirrai, abun masarufi zan ce ko ababen tsirrai, dawa, shinkafa, masara da sauransu. Ya Allah yake cewa zai jarabce mu, dama ya riga ya gaya. Wa bashir sabirin, amma yana bishara ga masu haƙuri, yana bishara ga waɗanda suka yi haƙuri da duka waɗannan abubuwan da ya jero. Ya kamata mu kasance muna daga cikin masu haƙuri. Kuma rayuwa dama sai da jarabawa. In ba jarabce ka da wannan ba, za a jarabce ka da wannan. Idan muka lura za mu ga kowa yana da matsala, kowa yana da wani matsala da yake damun shi. Wasu sukan ce, musamman mata, sukan ce suna so sa auri mazaje masu kuɗi saboda ba sa so Allah ya jarabce su da misali ko babu. To kuma idan muka tsaya muka yi tunani, muka kalli su matan masu kuɗi, to su ma za ku ga akwai abin da ke damun su. Yunwan bai damun su, amma kuma akwai wani abu daban da yake damun su. Wasu za ku suna ta zuwa wurin malamai a yi masu addu'a, a yi masu addu'a. Haka to wannan yana da kuɗi, bai rasa ci bai rasa sha ba, amma kuma mai matsala. To za ku ga duk already duk da haka yana da matsala. Wasu ma za ga har in ba imani shi su ba kaucewa suke su je wurin boka. In sun je wurin boka ba mu suna maganar kuɗi ba ne, a'a. In sun zo wurin malamai ba suna maganar kuɗi ba ne ko abinci, wannan ba su da matsalan shi, amma za ku suna da wani matsala na daban. To duk yadda muke, dole sai Allah ya jarabce mu. Kuma yana daga cikin alamun ma Allah na son ka da shi ne zai jarabce ka. So da ya jarabce manzanni, Allah ya jarabce manzanni, to mu waye da Allah bai jarabce mu ba? Dole Allah ya jarabce mu. Kuma duk wanda ya yi nasara a jarabawa shi ne mai rabo. Duk wanda ya nasara a jarabawa shi ne mai rabo. Allah ya ba mu ikon yin nasara akan jarabawa da Allah zai mana, da wanda yake mana da wanda ba zai mana gaba. Allah ya ba mu ikon yin nasara, sannan kuma Allah ya ba mu ikon yin haƙuri.
Sannan Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Lallai za a cika ladan masu haƙuri ba tare da an tauye musu komi ba. Yadda za mu gane cewa falalan haƙuri, Allah da kanshi yake cewa lallai duk wanda ya haƙuri ladansa cikakka ne, saboda an san ya yi abin da ya kamata a jinjina mai. Bari mu ba mu misali. Yawancin malumanmu na yawan cewa duk waɗanda suke aiki misali na wahala kamar leburori na gini, za ku ji ana cewa ya kamata a ce tun da lebura suna shan wahala, mutum yana gamawa a bashi kuɗin shi. Za ku ana yawan ba da wannan misali. Me yasa muke ba da wannan misali? Saboda muna kallo wahalar da suke yi, bai kamata ma mutum ya gama aiki ba a bashi kuɗin shi complete ba, ko a riƙe mai wani ɓangare, saboda wahalar da muga suna yi. To shi Allah da kanshi yake cewa dan ya nuna mana falalan yin haƙuri, dan ya nuna mana girman yin haƙuri, dan ya nuna mana haƙuri al'amari ne babba, yake cewa duk masu haƙuri ladan su cikakka ne. Zai dama kowa ladan shi cikakka ne, amma duk masu haƙuri, dan ya nuna mana falalan masu haƙuri, sai da lissafa haƙuri akan cewa duk masu haƙuri ladan su cikakka ne. Inda za mu gane cewa falalan haƙuri, saboda abu ne mai wahala, abu ne mai wahala sosai, abu ne mai wahala mutum ya yi fushi sannan kuma ya zo ya sauka a lokaci ɗaya. Sai mutum ya iya control ɗin zuciyar shi, abu ne mai wahala gaske sosai. Bayan mun tashi za mu tambayi kowa wani haƙuri ya taɓa yi wanda bai taɓa mantawa da shi ba. Wa qala ta'ala, sannan har wayo Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wala man sabara, duk wanda yayi haƙuri, wa ghafara, kuma yayi yafiya, inna zalika la min azmi al-umur. Lalle wannan yana daga cikin girman al'amari, kamar yadda muka magana yanzu. Duk wanda yayi haƙuri to yayi abu babba, yayi abin da ya kamata a jinjina mai. Duk wanda ya haƙuri yayi abin da ya kamata a jinjina mai. Duk wanda ya haƙuri. Kun ga haƙuri yana da matuƙar falala, kuma yana daga cikin abin da ake so mu dinga yi ko mu dinga koyon yin shi, shine haƙuri. Mu dinga yafe ma junanmu. Idan mutum ya ma laifi, mu dinga yafewa. Duk girman laifi kawai. Allah subhanahu wa ta'ala duk girman laifin da kamar yana yafewa. In bai da shirka ko. Inna Allah yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Lalle Allah baya yafe ma wanda ya mai shirka, amma yana yafe ma duk wanda ya mai wani abu na daban wanda ba shirka ba. Kun ga duk girman laifi, akwai manyan laifuka sosai, akwai manyan laifuka wanda ba ya mun lissafo su ba, mun san su, amma duk girman su idan kai wa Allah zai yafe ma. To mu me yasa idan wasu sun mana laifi ba ma yafewa? Yafa laifi yana daga cikin siffan Allah. Yafa laifi kuma ya kamata a ce mu dinga kwaikwayon haka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai lokacin da kafirai suka mai laifi da cin zarafi, amma daga baya ya yafe masu. Kuma yana daga cikin kyawun ɗabi'a ma yafiya, yana daga cikin kyawun ɗabi'a yawan yafiya, kamar yadda Malam Yusuf ya yi a wancan sati biyu baya, har da shi a ciki akwai haƙuri a ciki. Shi kuma rashin ɗabi'a mai kyau kuma shi ne rashin haƙuri ko akasin haka. Wanda ya kamata ya kasance muna da haƙuri, muna da yafiya, mu dinga yafe ma junanmu, mu dinga yafe ma junanmu. Dan an ma abu, ya kamata ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka danna zuciyarka ka yafe, sai Allah ya baka ladan yafiyar da kai, kuma Allah zai maida ma da mafi alkhairi akan wani abu. Misali idan cutan ka aka yi. Duk wani abu ma idan ka dangana shi da Allah, Kai haƙuri, ka fi ƙara samun abin cikin sauƙi. Misali, idan an sace ma waya, kawai bayan ka ga an sace ma waya, sai kai tawakkali ga Allah. Ka yi haƙuri, ka ce Allah ya zaɓa ma abin da ya fi alkhairi, Allah ya maida ma wanda ya fi shi, sai ga Allah ya maida ma wanda ya fi shi. Ba ka tsaya kana ta zarge-zargen mutane ba, ba ka da tabbacin ga wanda ya sace, amma kai ta cewa wani, kai ta cewa wani, kai ta cewa wani, ka ce za ka yi wa'annan 'yan sanda, ka ce kaza kaza da sauransu. To banda mutum ya haƙuri a karan fari, sai Allah ya bashi ladan haƙurin, sannan kuma sai Allah ya maida mai da abin da ya rasa, kuma fiye da abin da ya rasa. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa yarzuquhu min haythu lam yahtasib wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Duk wanda ya dogara da Allah kuma ya tawakkali ga Allah, to Allah ya isa masa, zai mai komai. To duk abin da ya same ka, sai kai haƙuri, kuma kai sai kai tawakkali ga Allah, to sai Allah ya maida ma mafi shi. Bayan ga ladan haƙuri, kuma sai Allah ya maida ma abin da ka rasa. Idan misali ka yi haƙuri da yanayin rayuwa ne, sai Allah ya buɗa ma. Allah ya sa mu dace. Sannan har wa yau Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ya ayyuhal ladina amanu ista'inu bis sabri was sala inna Allaha ma'as sabirin. Har wa yau Allah yana cewa ya ku bai da kuka yi imani, mu kenan ko, to da mu yake, ista'inu bis sabri was sala, mi taimakekeniya a wurin haƙuri da sallah. Mi taimakekeniya a wurin haƙuri da sallah, mu dinga yafe ma junanmu, mu dinga yin haƙuri ga junanmu, sannan kuma mu dinga sa wasu na yin haƙuri da junansu. Misali, idan an ma wani abu, kar ka tunzura shi akan cewa sai ya rama, wanda ka tunzura shi akan cewa ya haƙuri, saboda zai samu ladan haƙurin da ya yi. Ba wai a'a, ai an cuce ka, ya kamata ka rama da sauransu. Wannan shawara ne gurɓatacciya. Wanda mutum ka ba shi haƙuri, ka ba shi haƙuri, sai ya samu ladan haƙurin da ya yi. Kai ma ka samu ladan umarni da sai ka samu ladan abun nasihan da kawai na umarni akan abun alkhairi, shi kai ma ka samu lada, sai ku tarayya a cikin lada. Sannan wasu da kuma sallah, saboda girman haƙuri ana za mu ga cewa Allah ya haɗa haƙuri da sallah wuri ɗaya, kuma sallah yana daga cikin rukunan musulunci. Don wasu ma suna gane musulmi ne saboda sallah. Daga sun ga mutum yana sallah, musulmi ne, daga sun ga yin sallah, ba musulmi ba ne. Sannan a ran tashin alƙiyama an ce idan aka duba sallar mutum aga ta cika ba matsala, to ana mai kyakkyawan zato. To kun ga sallah yana da matuƙar girma sosai a cikin musulunci. Nan kuma haɗa shi da haƙuri, inda za mu gane cewa tabbas haƙuri abu ne mai girma, saboda abin da aka ma amma abin cutarwa ne, ko an zalunce ka ko makamancin haka, amma za ka danna zuciyarka duk da kana cikin fushi saboda Allah, sai ka haƙuri saboda Allah. Kaga mutum zai samu ladan haƙurin da ya yi saboda Allah. Inna Allaha ma'a sabirin. Allah da kanshi yake cewa yana tare da masu haƙuri. Allah da kansa yake cewa yana tare da masu haƙuri. Yanzu mu ga wurin da ko Malam Sulaiman ya ce yana tare da mu, ai za mu ji daɗi. Ballantana kuma Allah subhanahu wa ta'ala. To kun ga ya kamata mu kasance muna daga cikin masu haƙuri saboda Allah ya kasance yana tare da mu. Duk wanda Allah yake tare da shi bai taɓewa duniya da lahira. Ba zai taɓe a duniya ba, sannan ma ba zai taɓe a lahira ba. To kun ga ga hanya da zai sa Allah ya kasance tare da mu shine mu haƙuri, mu koyi haƙuri, mu dinga yin haƙuri. In dai muna yin wannan abu, Allah zai kasance yana tare da mu duniya da lahira. Allah ya ba mu ikon yin haƙuri. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala har wa yana cewa wala nabluwannakum hatta na'lama al-mujahidina minkum was-sabirin.
Allah yake cewa za mu jarabce ku, mu kenan ko, hatta na'lamal mujahidina minkum, har sai mun san masu juriya daga cikin ku, wasabiri, sannan masu haƙuri. Kun ga wannan ayan yana ƙara bayyana wannan ayan da muka yi ta a baya: wa nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat wa bashshir as-sabirin. Allah da kansa yake cewa zai jarabce mu har sai ya gane, har sai ya san masu juriya, masu juriya, sannan kuma da masu haƙuri a cikin. Saboda dama yawanci duk wanda ka ga bai da juriya, ga bai da haƙuri, bai da haƙuri, saboda abin tare suke, abin tare suke. Ya kamata mu kasance muna da juriya kuma muna da haƙuri. Allah ya ga nasara yana gaba. Kamar yadda na gaya akan zanga-zangar nan na farko, ya kamata a ce mu kasance muna da juriya ne haƙuri. Allah ya ga nasara tana gaba. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa al-tuhuri shatrul iman, tsarki shine rabin imani. Walhamdulillahi tamna'ul mizan, alhamdulillah yana cika mizani. Wa subhanallahi walhamdulillahi tamna'an, subhanallahi da alhamdulillahi suna cika mizani guda biyu. Aw tamna'u ma baina samawati wal ard, ko su cika abin da ke tsakanin sama da ƙasa. Alhamdulillah kenan. Kafin mu je na gaba, aka sha hu shi ƙaurin iman, tsarki yana daga cikin yana tsarki shine rabin imani. A ina ake koyon tsarki? A makaranta ko a wani littafi fikihu? Kun ga an ce, kamar an ce dole mu koyi fikihu, dole mu dage, dole mu dage mu san fikihu sosai, saboda sai ka iya tsarki, sai ka san tsarki, sannan ma za ka yi ibada a amsa. Idan mutum bai da tsarki, ta zai ibada? Ta zai ibada a amsa? Kun ga ya kamata a ce duk wani takardun da ake mana mu dinga dagewa sosai mu san su. Wajibi, wajibi ka san ta yadda za ka bauta wa Allah, wajibi. To ya kamata a ce muna dagewa sosai, muna sa a ranmu mun zo koya ne, ko mu sa a ranmu yana da sauƙi za mu iya, sannan mu dinga haɗawa da addu'a. Sannan na gaba, walhamdulillahi tamna'ul mizan. Sannan alhamdulillahi, alhamdulillah, godiya ga Allah ko shi kuma yana cika mizani. Ya kamata mu dinga yawan gode wa Allah. Kamar yadda na faɗa a baya, idan mutum ya sa target akan cewa insha Allah zuwa Disamba zai iya izifi 5 daga suratul Juma'a zuwa Nasi, sai kuma ya ƙoƙari ya ga ya cika wannan burin shi. Saboda muna yin buri ma akan rayuwarmu na duniya, balle akan abin da ya shafi addinin mu, abin da ya shafi karatun addinin mu. Akan duk wanda Allah ya cika mai buri nan da Disamba ya yi biyar, ya buɗe ko ina ya ga ya iya, to sai ya gode ma Allah. Shi ne ya ƙara biyowa ne ko walhamdulillah, sai ya gode wa Allah. Shi fa Allah kana gode mai fa kana ƙara samun lada, kuma yana ƙara ma buɗi. Sai ya gode ma Allah. Akwai hanyoyin gode ma Allah da dama. Akwai yin azumi, akwai yin nafila, akwai yin walima, akwai yin sadaka da sauransu. Akan Allah ya cika ma burinka na cewa kana so ka iya izifi 5 babu kuskure, sai ka gode wa Allah, to sai Allah ya ƙara ma, sai kwakwalwarka ya ƙara buɗewa, sai ka ƙara gane karatu da sauransu. Sai ga zuwa nan da wata Disamba ma hala ana cewa ne ka yi izifi 40. Shikenan sai ga ana sa mutum a social media shekarar ta 60, shekara 50 mutum ya yi sauka. Yana yiwuwa, ga shi nan ana yi, kuma za ku iya, kawai mu dage. Wa subhanallahi walhamdulillahi tamna'an. Subhanallahi da alhamdulillahi suna cikin mizani guda biyu. Au tamna'u ma bayna samawati wal ard. Was salatu nur, sallah haske ne. Was sadaqatu burhan, sadaka kuma hujja ce. Was sabru diya'un, nan ne wani shayar. Was sabru diya'un, Haƙuri haske ne shi ma. Kun ga sallah an ce haske ne, haƙuri shi ma an ce haske ne. Shi yasa nake tuna mu tuna falalan sallah wanda kowa ya sanya nan. Kuma ana yawan gashi, ana yawan jera shi da haƙuri. Yadda kuka ce ma haƙuri shi ma babban abu ne. Wasu biya, amma malamai suna bayani a nan cewa wasalatu nur, shi hasken sallah kamar hasken wata ne. Kun ga hasken wata ai bai da zafi ko? Kamar hasken wata ne. Shi kuma hasken haƙuri kamar hasken rana ne. Saboda ai rana yana da zafi, to ai sai an ma abu mai zafi sannan za ka daure, za ka daure ka yi haƙuri, to sai ka samu kuma haske, sai ka samu lada akan haƙurin da ka yi. Allah ya sa muna daga cikin masu haƙuri. Sannan akwai wani hadisi na Manzon sallallahu alaihi wasallam wanda wasu suka zo suna tambayan shi abu, sai ya ɗauka ya ba su. Sai ƙara dawowa, sai ƙara tambayan shi, sai ya ɗauka ya ba su. Da suka dawo na uku, lokacin bai da abin da zai ba su, sai bai ji daɗi ba. Abin da ya sa bai ji daɗi ba, saboda ga mabukata sun zo kuma bai da abin da zai ba su. Saboda kyauta, duk mai kyauta kansa yake mawa. Kai da ka ba da, ka fi wanda ka ba samu. Saboda shi ka ba shi abin duniya ne, kai kuma za ka samu abin lahira. Kun ga bambanci, akwai bambanci sosai tsakani. Sannan kuma duk mai yawan kyauta, kun taɓa jin an ce mutum saboda yawan kyautar shi ya talauci? Babu. Kun taɓa jin an ce mutum saboda rowan shi kullum kuɗi yake, saboda yana da rowa kullum ƙara kuɗi yake? Wadata da rashin shi duk na Allah ne. Idan kana kyauta, arziki ka ƙara buɗi zai, albarka zai. Sannan kuma sai Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce masu, da a ce sun yi haƙuri da halin da suke ciki, ba su zo sun yi roƙo ba, sannan kuma sun tashi sun nema, to da Allah ya yalwata masu. Wannan hadisi yana mana bayani akan abubuwa guda biyu: falalan kyauta da kuma falalan yin haƙuri ma da halin da mutum yake ciki, da ba sai ya tambaya ba. Idan ka zauna a gida, ka tashi ka nema, sannan kuma ka yi addu'a, to Allah zai hore ma, Allah zai buɗa ma ta inda baka tunani. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala kanshi yake cewa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Duk wanda ya tawakkal, ya dogara da Allah, to Allah ya isa masa, ya isa masa. Sannan har wa yau malamai na cewa as-sabru huwa nisful iman. Haƙuri shine rabin, yana daga cikin rabin imani. So da ai masu imani suke yin haƙuri. Duk wanda za ga yayi haƙuri, to yana tsoron Allah, alama ne na tsoron Allah. Duk wanda ya haƙuri alama ne na tsoron Allah. An cutar da kai, kana so ka rama ko ka ɗauki mataki, sai ka tuna Allah ya ce a haƙuri, ko ka tuna Allah ya ce kada ka yi haka, haramun ne. To haƙurin da za ka yi ka bar abu, ai alama ne na kana tsoron Allah, za ka samu lada sosai, za ka samu lada. Kamar yadda na ba da misali tun a farko, misali akan abin da ya shafe mu yanzu akan zanga-zanga. Ana cutar da al'umma sosai, suna so su yi zanga-zanga, amma sai mutane suka fahimci cewa addinin Musulunci ya hana wannan zanga-zanga, sai mutum ya haƙuri, ba sai ya yi ba, to sai Allah ya ba shi ladan haƙurin da ya yi, kuma sai Allah ya kawo mai mafita. Kuma kenan haƙuri, tsoron Allah ne sa aka yi haƙuri ai. Tsoron Allah ne. To ga duk mutum mai haƙuri, duk mutum mai haƙuri ya kasance to yana tsoron Allah kenan, yana da imani. Sannan Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya yi haƙuri ko duk wanda ya kasance mai haƙuri, Allah zai yi haƙuri da shi. Duk wanda Allah ke haƙuri da shi, ai ya rabo da ko ya rabo da duniya da lahira. Duk wanda aka ce Allah yana haƙuri da shi, duk wanda aka ce Allah yana tare da shi, tunda Allah ya ce inna Allah ma'a sabirin. Duk wanda Allah ya ce yana bishara da mai yin abu wa Bashir sabir, ko duk mai haƙuri yana tare da Allah. Duk mai haƙuri Allah na mai haƙuri. Duk mai haƙuri Allah na mai bishara. Ko duk mai haƙuri yana da nasara duniya da lahira. Yanzu mun fahimci menene haƙuri ko? Akwai tambayan da na ce zan yi kafin mu gama, duk da ba mu gama ba amma mun kusa. Akan kowa zai tashi da bayani akan mafi girma haƙurin da ya taɓa yi. Eh. Lokaci ya wuce, akwai sauran lokaci. Saura minti 20. Game da karatun za mu ga canji sati mai zuwa ko? Kuma za ku fara mitin ku ga kuna gane karatu kamar yadda muke don ku gane. Malam ta yi kaji. Za mu ga canji a cikin aji.
Kowa za su yi mitin ɗinsu.
Eh. Na?
Ajin su za su yi.
Eh mana, su yi mitin za su gane karatu. Ko dai za su daina fashi, za su daina latti. Ba fashi, babu latti. Ko lokacin ruwa ne, sanyi, bai hana zuwa makaranta, ya aikin lada ne, ana son juriya da haƙuri. Insha Allah yanzu malam zai zo ya yi ta'aliki akan haƙuri. Na san yana da abin cewa da yawa. Na san yana da abin cewa da yawa, shi yasa na takaita abin. To na san malam idan ya riƙe mu a nan za mu iya kai 12. Yana da abin gaya sosai, shi yasa na insha Allah zan tsaya a nan. Abin da muka yi daidai, Allah ya ba mu ladan shi, abin da muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Na'am, assalamu alaikum. Game da karatun da malam yayi, akwai tambayoyi. Duk wanda ya ansa akwai wata ƴar kyauta. Sunan kyautan ƙaramin su babban su. Sunan kyautan. Qur'ani ne gashi nan. Gashi nan dai na ƙarami ko? Amma babban su ne. Saboda akwai huruf a ciki. In ka iya wannan littafin, ka iya ka gane komai daga ciki ko? To ka gama iya huruf. Malam ya mana karatu akan haƙuri. Ya ce haƙuri ya kasu kashi-kashi. Sannan ya lissafo wasu daga ciki, kamar guda huɗu. To ina son kowa, duk wanda ya ba da guda ɗaya yana da kyautar ɗaya a nan. Ya lissafo guda huɗu a nan. Haƙuri, ya ce haƙuri saboda Allah. Mutum ya yi haƙuri akan duk abin da Allah ya jarabce shi ne. Na'am, khairan. Ta ce ɗaya, haƙuri a farko? Na'am, shi ta ce ko?
Ita ta ce haƙuri saboda
Na'am, ke haƙuri akan abin da farkon abin da Allah ya jarabce ka. Na'am. Haƙuri akan neman ilimi. Haƙuri akan neman ilimi. Na'am. Haƙuri akan lokacin sallah. Na'am, mamana.